بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 11 ga watan Zulhijja, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda ya daidai da 21 ga watan bakwai, miladiya 2021. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da alkhairin duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Kamar da yadda aka sani, jiya mun gabatar, an yi muƙaddimar littafi Fakihatul Majalis, wanda mun tafi ciki mun fara magana akan kashi na farko na littafin, shine Zammul Ghiba. A ciki muka kwana. Wa kama anna Allah ta'ala dhakara, ay anna Allah ta'ala, wato wa kama anna dhikrallahi ta'ala, shi ne ya kamata, wa kama anna dhikrallahi ta'ala yuqawwil iman. Kamar yadda aka sani, ambaton Allah tabaraka wa ta'ala yana ƙarfafa imani. Fa inna dhikran nasi yudhiful iman. To su kuma ambaton mutane yana raunana imani. In kana ambaton Allah, to imaninka yana yin ƙarfi. To in kana ambaton mutane su kuma, to imaninka yana rauni. Ya fito? Ambaton Allah yana sa imani ya ƙaru, ya sa abubuwa. In ko an samu wannan, to za a samu abubuwa na ban mamaki. Wannan gaban ita ce za a riƙe na cewa ambaton Allah yana ƙarfafa imani. To shi za a riƙe don takardan nan ta ɗaya, guda ɗaya takardan da muka yi magana na ambaton Allah. Wace ce wannan? Nuno in gani. Banda ta muhasaba, yauwa, mai kalbu mai kadar ɗin nan. To wannan ita ce za mu riƙe, a riƙe ta, a sa alama nan, shafi na 11. Shine dalilin wannan takardai. Amma ina jin bayan za a karanta ba sai mun kai ƙarshen babin. Ya fito ko? To, ambaton Allah yana ƙarfafa imani ko? Sannan zai jawo kuma mutum ya zo kusa da Allah, zai jawo bukatu su samu, zai jawo abubuwa masu ban mamaki, zai jawo wasu zuciyarsu ta karkada ta yadda ta dalilin wannan in sun koma kusa da Allah ba za su ƙara bari ba. Kuma wannan shine daga cikin abin da mutum zai tsaya ya riƙe ma kansa bincike, ya guda nawa ya yi. Tunda mun yi magana yawan ambaton Allah nan, in ka ce subhanallah, subhanallahi alazim wa bihamdihi, ka yi da shi a aljanna. Yau nawa na dasa, kai nawa ka dasa? Za mu zo mu magana kan shi, mu ji yanda ambaton Allah nan yayi magana, akai maganan shi a ciki. Wa yuqarribu al-abda min ash-shaytan. To kuma ambaton mutane su kuma, mutum ya zauna ya ta hira, yana maganan wane, yana maganan wane, yana maganan wane, wannan kuma yud'iful iman, yana raunana imani. Wa yuqarribu al-abda min ash-shaytan, kuma yana kusantar da bawa zuwa ga shaytan. Ya fito ko? Wa qala al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala: wallahi lal ghibatu asra'u fi dinir rajul min al-akalati fil jasadi. Yace wallahi giba tana tafi sauri wajen fatattaka jikin ɗan adam kamar yadda tetanus take jima jiki. Giba tana yin raga-raga da jiki da sauri fiye da yadda tetanus, ita ce akala, ita ce wannan, kamar yadda fiye da yadda tetanus take raɓarɓasa jiki. Kako yanzu tetanus tana kama mutum ƙafa, sai a ce a yanke ƙafan. Idan ta daɗe aka barta, za ta yi tana so tana shiga cikin sauran jikin har sai ta raga-raga da jikin nan. To giba tana rugurguza mutum fiye da yadda wannan tetanus take rugurguza jiki. Kamar yadda mun sani, tun da giba ambaton mutane ne, imani ya fara tabawa, sannan ba haka nan jiki. To shi ko ambaton Allah shi kuma yana ƙarfafa imani, zuciya za ta ƙarfafa, sannan jiki kuma zai amfana, domin jikin da ke ambaton Allah, mutumin da ko da yaushe ke ambaton Allah ya fita daban da sauran mutane, kuma sannan zai samu buƙata irin wanda ma baya tunani.
Wa qala Ibnu Umar radiyallahu anhu, alaikum bi dhikrillah. Kun ji ko? Ku ribaci, ina maku umarni ku yawaita ambaton Allah, fa innahu dawa'un, domin ambaton Allah magani ne. Wa iyyakum wa dhikran nasi, ina maku kashedi da yawan ambaton mutane, ku ta surutu akan mutane, fa innahu da'un, domin wannan shi ko ciyo ne, bala'i ne. Ambaton Allah da wa, ambaton mutane da ya fito. To za mu ji magana ambaton Allah, amma dai mu kai wannan ƙarshe. Fa miskinun hadha rajul, dan haka wannan mutum abun tausayi ne. Miskinun, kamar mutumin da za a ce o wani abun tausayi. Hadha rajul alladhi yuhafizu ala salati fi jama'a, wanda yake tsare sallah a jam'i, zaka gan shi duk sallar jam'i yana nan sahun gaba, wataƙila ma shine liman ko wataƙila ma shine ladan, kaga ƙarshen gaba kenan. Wa yuhafizu ala adhkari sabahi wal masa, kuma ma a zikirin ma bai baya ba, yana kiyaye azkar da ake yi na safe da marece. Wala yamurru alaihi yawmun illa wa qad tala juz'an min kitabi rabbih azza wa jalla. Kuma wannan mutumin ba zai bari ba wata rana ta wuce a ce tun daga safiya har rana ta zo ta faɗi face sai ya karanta wani ɓangare na karatun na Ƙur'ani. Ai kaga in an gan shi wannan akwai alaman salahiyya, amma matsalan shine waɗannan abun ba su shiga zuciya ba. Shine illan da ta sa zamu, dalilin da yasa zamu karanta wannan takardar da kuke gani. Akwai ambaton Allah a na safe da na rana da na yamma, sannan ga karatun Qur'ani, ga sallah ba ta wucewa. Amma me yasa har yanzu ran imanin bai canza ba? Walakinahu ragama zalika yabitu yawmun, ay lakinnahu ragama zalika yabitu yawmun yabitu, ay wala hasana lahu, ko yabitu yawma yabitu ko wala hasana lahu. Amma kuma shi duk da haka wannan mutumin wata rana zai kwana, wata safiya ya wayi gari bai da komi, bai da lada ko ɗaya da ta rage. Za a wayi gari a kwana a tashi, shine yabitu yawman yabitu, yabitu yawma yabitu wala hasanata lahu. Wata rana zai kwana ya tashi, ana zuwa bai da aiki ko ɗaya, duk sun tafi. Aina zahaba ta'atuhu, ina wannan abun nashi ya tafi? Aina hasanatuhu, ina kyawawan ayyukan nashi duka suka yi? Innahu waza'a 'ala nasi wa farraqaha bila hisabin, ya raba ma mutane su, kuma ya raba masu ba tare da lissafi ba ma, ya kwasa ya ba wancan, ya kwasa ya ba wancan, ya kwasa ya ba wancan, duk ya raba su. Lannahu la yajlisu fi majlisin illa wa tanawala aradan nas, domin ba majalisar da zai zauna face sai ya ci mutuncin mutane, ya zauna nan ya ci mutunci. Haqqan innahu la muflisun, tabbas wannan shine aka yi mai gwanjon aiki, shine asararre. Yajma'ul hasanat wala yantafi'u biha, ya tara ayyuka amma ba zai amfana da su ba. Allah ka tsare mu. Wa ya ta'abu, ya sha wahala, wahalar dare daban, wahalar rana daban, wala yastafidu, kuma ba zai amfana da wannan abun ba. Wa sadaqa al-habibu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yawma qala, manzon Allah yayi gaskiya lokacin da yace, kama ai thabata fi Muslim, kamar yadda ya tabbata a cikin Sahih Muslim, yace atadaruna ai mal muflisu, kun san ko wane ne, ko wane ne za a yi mai gwanjo wanda zai zama an mai taflisi, a zo a yi auction kayansa bai da komi. Qalu al muflisu fina man la dirhama lahu wala mata, suka ce wanda za a yi matonan silili a cikin mufallasa shine wanda bai da ko kwabo, bai da kwandala, kuma bai da kayan sayarwa. Wani wanda aka ce la dirhama lahu wala mata ko wala iqal, la dinara lahu wala iqal, ba zinari ba igiya, ba da baibayi ko igiya bai da ita, balle raƙumi. Qala, annabi ya ce al muflisu min ummati man ya'ti yawmal qiyama, fallasashe daga cikin al'ummata shine wanda zai zo ranar tashin alkiyama bi salatin wa siyamin wa zakatin, ga sallah ga azumi ga zakka duk yayi. Wa ya'ti wa qad shatama hadha, amma zai zo ya zagi wannan, wa qadhafa hadha, yayi ma wannan ƙazafi, yayi ƙarya ya wurga masa, wa akala mala hadha, ya ci dukiyar wannan, Wa safaka dama haza, ya zuban ma wannan da jini. Wa daraba hadha, ya doki wannan. Fayuta hadha min hasanatihi, sai a ɗiba a ba wannan cikin kyawawan ayyukansa a biya masa. Wa hadha min hasanatihi, wannan ma a ɗiba a bashi. Fa in faniyat hasanatuhu qabla an yaqdi ma alayhi ukhidha min khatayahu. Idan ya zama na kyawawan ayyukansa sun ƙare kafin ya gama biyan bashin da ake bin sa, to sai a ɗebo daga zunubansu su waɗancan da aka zalunta a zuba masa. Wa turihat alaihi, a ɗiba a watsa masa nasu. Thumma turiha fin nar, sannan bayan haka nan a ɗaukai a wurga wuta. Duk wannan abin da aka yi da shekarun da aiki duk sun tafi a banza. Ya fito ko? To ku auna wannan. Kuma yanzu abin nan ko ka so shi ko baka so shi ba, za a nannaɗo wata magana ko wani labari a kawo ma, dole sai ka ce wani abu, sai ka yi magana ko kana so ko ba ka so. Majalisu ba a zama a yi karatu. Duk majalisa akthariya in ka je ka ganta zaune, to ba ma maganar lahira suke ba, suna maganar duniya ne, kowa abin da ya jajibo. Wa hadha Hasanul Basri rahimahullahu ta'ala qila lahu illa fulanan qad iqtabaka. Ku duba Hasanul Basri yayin da aka ce masa ga wane nan yana cin naman ka, kullun ya zauna sai ya ci naman ka, bai aika da zagi ko wani abu a rama ba. Fa ba'atha ilayhi al-Hasanu ay rutaban ala tabaqin, sai kawai Hasan Basri ya ɗebi wani katon baka wanda ake zuba, kai ka ce kwando ka huta, aka cika shi da kayan marmari, ya aika ma mutumin nan mai cin namansa. Wa qala qad balagani annaka ahadaita ilayya min hasanatika, ya ce labari ya zo man kana kwasan kyawawan ayyukanka kana raba, kana bani kyauta, kana ta ɗiban man. Fa aradtu an ukafi'aka alaiha, shine ni kuma ne niyan in saka ma wanda ke ɗiba kayan shi na lahira yana bamu, a ya kamata mu a nan duniya mu bashi dan wani abu alaman mun ji daɗi. Shi yasa na aiko ma da wannan, ni ma in saka ma. Fa'adharni fa innani la aqdiru an ukafi'aka ala tamam, ka dan yi man haƙuri domin ba zan iya bani da cikakken abin da zan biya ka da shi sosai kamar yadda kai min, amma dai ka dan anshi wannan kayan marmarin, bani da abin biyan ka kamar yadda kai min, ni ko in biya ka cikakken abin nan. Kamar ka ce baka san the most adequate abin da zaka bashi ya zama ya ka saka mai ba, tun daga abin alkhairin da yake ma yana ɗiba aikinsa na lahira yana baka, amma dai kai ma ga ɗan wannan ya ɗan taɓa a nan duniya. Kaga daga nan ai dole ya bari ko ya ce ta wastami ila iqabika ay fil qabri qabla yawm al qiyamati ayyuhal mughtab. Ka saurara ko ki saurara, kowa ya saurari azabar da ake ma mai giba ranan abun nan a cikin kabari tun kafin ma a zo tashin kiyama a gama komi. Fa fi sahihaini min hadith Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam marra ala qabraini. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya wuce wasu kabari guda biyu. A wannan lokacin ya gansu kawai malam shi da ya zo ya ji ga abin da ake masu. Kun san ya taɓa cewa inda ba dan kada ku daina rufe ‘yan uwanku ba saboda tsoro, saboda masifa, da na roƙan maku Allah ku riƙa jin abin da ake ma wanda suka shiga cikin kabari. Amma fa in kuka ji to za ku daina kai kowa makabarta, za ku kasa rayuwa ma ku ji daɗi. Shi yasa babanmu mu ji ba, wannan rahama ce ta Allah da ba ma jin abin da ke faruwa kabari. Kuma ai ba mu manta ba nan wata rana da muka karanta wata takarda wata unguwa, ba sai da suka daina rufe mutane ba, suka ce in dai gawan mace ce sun daina rufe ta da daddare sai dai da safe, sun daina rufewa da daddare. Aka tambaye su me ya faru, aka ce dalili ma da aka gano ran nan wasu sun zo sun ce an ce a zo a sanar da ku an yi mutuwa, akwai wata gawa da ta mutu. Sai aka ce wata gawa, su sun ɗauka mace ce, suka ce su a bari sai da safe. Aka matsa masu aka ce a bari sai da safe. Daga baya aka gane namiji ne, sai suka ce a kawo shi. To aka ce a to me yasa da kuka ce? Suka ce ai sun daina rufe gawan mata da daddare, sai da rana suke rufewa. Aka ce masu saboda me? Suka ce saboda yanzu in suka rufe mata da daddare to mata suna hana duk wanda aka rufe nan, suna hana duk makwabcin makabartan nan ba zai bacci ba da daddare saboda ihu, kururuwa suke ji a wurin nan. Sai suka ce a nan garin takardan da na ban san da na sa ta ba, amma takarda ce aka rubuto mana daga wata unguwa, kada mu faɗi unguwan, a bag unguwan, amma dai a nan garin ne.
Kuma waɗanda makaranta ta ai suna nan, sun san sadda aka karanta takardar nan, ga takarda daga unguwa kaza, yanzu sun daina rufe mata fa da daddare. To amma ai ba mata suka fi yin giba ba, su ba mata ba, ba mata kaɗai ke yin giban ba ai. Kawai dai wataƙila annamimancin. Wannan wurin lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wurin kabarin nan, har cewa ya a nemo mai wasu ɗanyen abin nan, ganyen itacen abin nan dabino a sa. Sai na Abubakar ya ce shi ne ya ruga da gudu, suka zuba shi da wani, amma sai na Abubakar sai da ya riga shi ya je ɗauko ya ɓaro wannan abin ya kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine Annabi ya ɗauka ya sanya akan kabarin nan guda biyu, ya faɗi wannan magana. Amma innahuma la yu'adzabani wa ma yu'adzabani fi kabirin. Yace ana yi masu azaba waɗannan mutane a yanzu, waɗanda ke cikin kabarin nan ana yi masu azaba, amma abin da yasa ake masu azaban ma ba abu ba ne babba a ganin mutane. Bala innahu kabirun, ya ce babba ne ko wannan abun. Amma ahaduhuma fa kana la yastatiru min bawlihi. Wannan ɗaya aka ce la yastatir, shi baya ɓoyewa lokacin da yake bawali. In ya zo bawali yana yin fitsari inda ake ganin shi. Wasu wurin suka ce a'a, abin da ake nufi wurin baya ƙara fitsarinsa in ya zo yi, sai ya riƙa yin fitsari yana dawo masa a jikin kaya, yana ɗigan masa a kaya. In ya yi fitsari bai tsayawa ya gama, kamar da za ga wasu matasa sun zo fitsari, ko dai mutum ya daga tsaye zuzzuban masa, ko kuma ya zo daga tsaye ya zaro al'aurarsa ta saman wando. Saboda haka sai ya yi abin da in ya koma ya saki, kuma ya koma ya zubo masa a kaya, ya ci gaba da tafiya haka nan. Shi yasa wani koyaushe kuma aka zo sallah, aka zo sallah, shi ma ya sani, aka ce to lokacin sallah ya sai ce shi bai da tsarki, saboda haka shi sai ya koma gida. Kaga an ƙara laifi biyu, don haka ya bar sallah kan lokacin ta sai wani lokaci na musamman. Wa amma al-akhar fa kana yamshi bainan nas bin namima. Shi ko ɗaya abin da yake yi tsakanin shiga yake tsakanin mutane yana annamimanci, ya haɗa wannan da wannan, ya haɗa wannan da wannan, ya haɗa wannan da wannan. Wani lokaci ma har bugun ƙirji zai riƙa yana cewa shi fa zai iya shiga tsakanin ko duk ma abin da, saboda haka haka yake faɗi. To shine laifinsa. Wa fi riwaya libn abi dunya fi sumti nashi bi sanadin jayyidin, ya ce min hadisi Jabir, amma ahaduhuma fa kana yaktabun nas, ɗaya ya kasance na zabtaran naman mutane ne. Wa fi riwaya lit-Tayalisi, amma ahaduhuma fa kana ya'kulu luhuman nasi, yana cin naman mutane. Fal muktabu yu'adhabu fil qabri bi sababil ghiba, walakin kaifa yu'adhabu fi qabrihi? Shi mai giba ana yi mai azaba a cikin kabari, sannan bayan haka nan kuma aka ce yaya ake mai azaba? Shi mai giban nan ana yi mai azaba a cikin kabari, amma ya ake masa? Yakhmishu wajhahu bi asfarihi, zai dinga yagar fuskarsa ne da kumbarsa, zai dinga yaga, an maida masa kumba ta zama kaman karahuna, saboda haka yana ta yagarta ko ta ina, yana kyakketa fuskar, hatta ya sila damu min wajhihi wa famihi wa ainihi wa mankharihi, har jini zai fito ya dinga kwarara ta fuskarsa, wa famihi da bakinsa, wa ainihi da idanunsa, wa minkharihi da hancinsa ma, duk jini ko ta ina zai ta kwararowa. Kama kana yaktabun nasa fi duniya, kamar yadda ya zama yana giban mutane ko ta ina yana magana, wani zai da hanci ya gatsana hancin, wani ya da ido ya kyafta idon, wani ya yi da gasunan da baki, ko ya baki magana da baki, ko ya yi da hanci, ko ya yi da ido. Ba haka ba, mutum in zai nuni zai kyafta ido, ko ya motsa hanci ya gaggatsana hanci, kuma magana ya yi ma wani ya gaya masa, ko kuma ya da baki ya faɗi. To duka waɗannan yanzu za su koma suna kwararar jini saboda masifa. فقد روى الإمام أحمد وأبو داود بسند صحيح من حديث أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لما عرج بي، النبي ياتي لما عرج بي مررت بقوم لهم أصفار من نحاس. ناغا wasu mutane suna da kumbuna, kumbunan nan irin na ƙarfe, yakhmushuna wujuhahum, suna kartan fuskokinsu, wa sudurahum, da ƙirjinsu. Faƙultu man ha'ula ya Jibril? Sai na ce waɗannan mutane su wane ne ya Jibril? Qala ha'ula alladhina ya'kuluna luhuman nasi wa yaqa'una fi a'radihim. Waɗannan su ne mutanen da suke cin naman mutane a duniya, suna keta mutuncin mutane. Kaga duk wancan ambaton Allah da aka yi magana wajen wancan bai tasiri ba kenan. Ya fito ko? Ma'anar giba, menene giban?
Wa'lam anna al-ghiba dhikruka akhaka bima yakrahu law balaghahu dhalika. Abinda ake ce ma giba shine ka ambaci dan uwanka da abin da baya so, da labarin zai je masa zai ji bai ji daɗi ba. Hatta wa in kanat hadhihi sifatu fihi, ko da yana da wannan sifan, abin da ka faɗin ko da da gaske ne cewa haka ne yadda ka ce ɗin, to in dai ka faɗi ya je wurinsa ya ji ba zai ji daɗi ba, to shine giba. Faqad thabata fi Muslim anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala: atadaruna mal ghiba? Kun san menene giba? Qalu: Allahu wa rasuluhu a'lamu. Suka ce Allah da manzonsa su suka sani. Qala: dhikruka akhaka bima yakrah, shine ka ambaci dan uwanka da abin da bai so, inda zaka gaya masa abin nan zai ji bai ji daɗi ba. Qila: ara'aita in kana fi akhi ma aqul? To me ka gani ya Rasulullah, me zaka ce in ya kasance wannan abin da na faɗi ma ɗan uwana haka abin yake, yana da shi ɗin, abin da na faɗi da gaske ne? Qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: in kana fihi ma taqulu faqad iktabtahu, wa in lam yakun fihi ma taqulu faqad bahattahu. Yace ai in abun na tare da shi wanda ka faɗi ɗin gaskiya ne, to shine ma ka ci namansa. Wa in lam yakun fihi ma taqulu faqad bahattahu, in kau abin da ka faɗin ma ba da gaske ba ne, to ai wannan kiran ƙarya ƙai mai ƙage kenan, to shi yafi muni ma kenan. Ai kai ka faɗi ma abin yana da shi ɗin ma, ai alaman ma ka ma faɗi ai gaskiya ne ba ƙage, to ya zama ba ma abin ka faɗi, to wannan shi ƙage shi ne yafi kowane ma muni. Ya fito? Fa in kunta turidu nasiha fi'lan, in har da gaske mutum yake yana son sa nasiha, ya ma mutum abin da yake nasiha ne, fa alaika an tastura akhaka, to sai ka rufa ma dan uwanka asiri. Wala tafdahu fil majalis, kada ka kunyata shi a wurin da ake zamantakewa na mutane ana hira. Wa tattasulu bihi sirran, sai ka san yadda za a yi ka haɗu da shi a ɓoye, ko ta waya ko ta gaba da gaba ku haɗu. Wa tukhbiruhu bi uyubihi, sai ka bashi labarin aibobinsa, likai yasluhaha, saboda ya gyara su, yasluhaha, saboda ya gyara waɗannan abubuwan. Wa'lam anna al-ghibata la tatawaqqafu ala lisan, giba ba ta tsaya fa kan harshe kawai ba ne, ya zama na harshe ne, bal qad takunu bil jawarih, akan yi ta da gaɓoɓi ma, wal a'da, a yi da gaba ko da waɗannan gaɓoɓi ko da hannu kenan ko da abu, ana yi da ido, ana yi da baki, ana yi da abun nan, ko kuma ka yi a aikace. Misali, mithlu an yamshi khalfal araj, kamar mutum ne ya bi gurgu yana tafiya sai ya riƙa kwaikwayon da gurgun ke takawa, ai bai ce komai ba, amma ya koma yana dingil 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 yadda yake, yana so isar da sako. Ko tashi ya nuna ma waɗanda suke zanne sai ga ya tashi yana dingil dingil, ai za su ce ok, kana nuna mana gurgu ya kusa zuwa kenan, ko ya tafi, ko shi ya tafi yana kwaikwayonsa. Kaga mutum bai magana bai ce komai ba, wannan motsin da ya kwaikwayi wani dan saboda mutane su yi dariya, ya yi giba sunan shi. To balle wanda zai rubuta, mutum mutane wai sai mutum ya ƙi yin magana sai ya text, ya faɗi abin da ya ga dama ya tura ma wani, ya faɗi abin da wai sai ya ce wannan ba komai ba ne. Ai wannan shine ma komai. Ai rubutu magana ce. Yanzu mutum yana daga nan gida ya ce mata, irin matasan nan kawai na zaune ya ce yawwa, sai ya duba agogo ya ce yawwa 9 ta kusa, ya san dai duk tsananin malam yau dai wataƙila zuwa 9:20 na zo gida, ki ɗora man indomi. Ya rubuta, ya rubuta, ya tura mata a text. To ya zai je tare da ta dafa indomin ma sai ya ce wa ya ce ta dafa indomi? Ashe wannan rubutun sako ne. Da ta tafi gidansu ba sai ta tana kuka ba, ta ce ya ce ta tafi gidansu ba ta san abin da aka yi ba. Ashe rubutu magana ce, rubutu aiki ne. Haka in rubutu mutum ya yi, duk abin da ka faɗi a rubutun nan, in batsa ce, in kalma ce mara kyau, in daidai suke da harshen ka ya faɗi. Saboda haka zunubin su haka za a rubuta ma mutum zunubi. Wa mithlu wa mathal min dhikrihi indahu inda wa mithlu man dhukira indahu wa mithlu man dhukira indahu insanun. Kwatankwacin kam koko a ce a ambato ma mutum wani mutum, fa ya kharuju lisanahu istihza'an, sai ya masa gwalo. Ko aka ambaci wani mutum sai aka ya zaro harshe ya zaro. Wannan yara ke yi ko mata? Ya so bisa gwalo. Au yuqattibu Ai jabinahu ismihzazan, ko kuma a yi mai magana sai haka da abin nan ya nuna a goshinsa, ya nuna aikin banza na an ce ga wanan nan, sai ya nuna a goshinsa, ya nuna dan ma dama wannan ne ha ake wani nuna wani abin nan bai matsa goshi ya nuna koko ya abin nan wane ko mu ma mu taso mu tafi ne, sai haka ya ce dama na san zai ce ma za a ce a tsokanar shi ne, sai ya na san wane dama marowaci, ya za a yi ma ya ce mu zo mu je, ai ya san wurin na akwai samu, shi yasa na ce muku zo mu je ne, ko mu zo mu je. To ko kuma kaki, mata su ko su ga in suka ga wadda suka rena, in suka gana ma su ki magana, sai ta yi haka ta tofar da majina. Su sauran sun gano ta ji motsin wancan ne ta yi kaki, har ma kaki ne ta shi yasa aka ce kaki ma sai an tambaye shi ranar lahira. Akwai kakin kaki na mura, akwai kakin kaki na tsiya da gangan aka yi kakin, ko tofar da miyau na tsiya, akwai na tofar da wata bata ma ishe ta kallo ba ma kawai ta kwando kwado miyau ta tofar, dukansu suna ciki. Qala ta'ala wailul likulli humazatin lumaza. Aka ce bone kalma ce ta azaba ta tabbata ga duk alhumaza, lumaza da wannan humaza da lumaza. Menene hamzu? Hamzu wal lamzu. Menene hamzu? Shi alhamzu huwa ta'anu fi nasi bil qawli, shine mutum ya dinga sukan mutane da bakinsa, ya ce wannan wane mutumin wannan shi dai ba mutumin kirki a wurinsa ko ɗaya, zai ta faɗi da baki. Wal lamzu huwa intiqasun nasi bil fi'li, shi ko lamzu shine mai rena mutane su kuma wannan da aiki, kamar kwaikwayon wancan gurgu da aka ce, ko kuwa kawai mutane su zo su wani ya zo da abin nan ɗin shi kawai sai kai wasu magana ka ce ɗan gajere ɗan abin nan ka aibanta da hannu ka ce ɗan abin nan ɗin nan. To duka waɗannan suna nan a cikin aibantawa. Kaga wannan da aiki ne a aikace aka yi da wani abin nan mato, wancan da baki wannan da aiki. Shine wailul likulli humazatin lumaza. Wa qala ta'ala wala tuti kulla hallafin mahin hammazin masha'in binamim. Kada ka bi dukkan wanda yake mai yawan rantsuwa, wulakantacce wanda ya wulaƙanta kansa, hammazin mai yawan sukan mutane da bakinsa, masha'in binamim sannan kuma mai yaɗa annamimanci cikin al'umma duk inda aka yi yana abun nan ɗinsu. Saboda haka nan sai ya ce wal hammazu huwal muktabu. Dan haka in an ce hammaz wal muktabu kenan, tunda aiki ai da baki yake yi. Hamzu wal hamzu bil fami, sannan wal lamzu kuma shi ko bil fi'li, wannan bil qawli ne wancan, sannan kuma wannan kuma bil fi'li. Dan haka ana iya yi da wancan da baki, wannan ayi ko da ida ko da gira ido ko da wane ne, duk mutum zai iya nunawa hanyar ya wulaƙanta wani ko ya rena wani. Wal masha'u bin namim huwa alladhi yamshi bayna an-nasi bin namima, shine wanda ke yawo tsakanin mutane yana zubar da yana annamimanci, duk abin da zai faɗa rigima sai ya zagaya tsakanin mutane sai ya yi su. Fa fi hadhihi al-aya jam'un bayna al-ghibati wan namima. Na haka a wannan aya kenan an haɗa wuri ɗaya tsakanin wato wannan annamimanci abin nan ba giba da annamimanci kenan an haɗa su wuri ɗaya. Saboda haka abin nan ne ya fito ko? Na haka wannan aya an haɗa su. Anwa'ul giba, giban nau'i nawa ne? Kafin mu shiga asbabul ba'itha, in muka je nan za mu tsaya sai mu karanta wancan takardar mu ɗaya, a ɗauko mantawa ni ma kafin ma zo wurin, saboda mu gano cewa waɗancan su suka ja aka yi nesa da mutum, ga askar na safe, ga sallah a jam'i, ga wane ne, ga wane ne, ga wane ne. To ambaton Allah shi ko ga yadda yake mai da mutane. To me yasa kuma ba a samu amfaninsa ba nan wurin? Bai shiga rai ba ne, bai shiga zuciya ba, akwai matsala ne da aka samu a wani wuri. Wal ghibatu khamsatu anwa, ita giba kala biyar ce. Giban nan ana yin ta nau'i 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 har biyar. Na ɗaya, al ghibatu fil badani, giba a jikin mutum. Kana iya kai giba a jikin mutum, ka qaulika fulanun a'war, kaman ka ce wane makaho ne, makaho, ka ce wane makaho. Wannan maganar da ka ce makahon nan ka ci namansa. Wani zai ce to in sunan shi kenan fa makaho, a ce to in har ya koma yana ansawa ba shi Ba yana ƙinsa ba, to da ɗan dama dama. Amma in akwai sunan da za a gane shi ba sai ka ce mai haka nan ba, to ka kira shi da sunan shi nan, shi ya fi kyau. Wannan shi ne ko yawwa shi ne. To kaga wannan kenan. Awaqra, ko ka nuna wane mai sanko, ba gashi, mara gashi, ba kai, ba wannan. Au tawil, ko ka ce malam dogo, ko ka tashi tsiya ka ce tsawon shi kamar daren sallah. To daren sallah shi yafi tsawo ko? Eh, saboda ana ɗauki ko? Ana ɗaukin sa ce ga ai wani tsawo dogo kamar tsawonsa kamar daren sallah. Ko kasir, ko ka ce gajere kaman wada, ko ka ce mai durgu. Kuma durgu durgu ai duk magana ce kai ka ce, ko ka ce mai in ka tashi yanzu wanda kun kada za ka rage ma abin, kaga akwai abin da ba zai ji da yanzu in ka ce mashi kai amma wane wanda yake mai dogon bawan Allah nan wanda yake mai tsawo ko dogon dogon nan ba zai damu ba kenan. Amma ka ce kai dogo, kamar dama an ce dogo hankalinka a gwiwa, kai zai so? Ko ka ce mai gajere kaman wada, ka gaya mai wannan. Ko kuma ka ƙi faɗin gajeren sai ka ce guntu. Ka ce malam guntu. Eh? Ko malam dogo. Shi ma da ka faɗi mai haka na ya san ba da ba so kake kai tsiya da gangan ne. Ko guntu, ka ce guntu, ka je gidan shi ka ce malam guntu. Na? To kaga zagi na?
Zagi ne ma wannan.
Eh, zalbe dogo ko? Eh, ko a ce zalbe. Ai wannan zagin sha, to kaga wannan zaka ga kaman ba komai wasa ne, in dai ya ji kaikai a rai da ka gaya mai ka ja min kanka masifa. Aswadu, ko baki ka ce mai duna, kai dan duna, saboda baki ne ka ce mai dan duna, baki kaman zunubi. Ta ka ce mai awa ne baki kaman zunubi. To zunubi ko to tunda an gane baki ne ma a ƙyale a daina yin shi mana, tunda bai da kyau, sai a ce baki kaman zunubi. Awasfar, ko jan kosai, idan ja ne a ce jan kosai abun nan ba, ko ɗan ja, ko ɗan, a dai faɗi wani ɗan jan mutumin nan ko ɗan baƙin mutumin nan, da ka ce ɗan matsala ta zo. In dai za ka ce ɗan wane shikenan. Aw ma shabaha zalika min al-awsaf allati yakrahu dhikraha, ko abin da ya kama da irin sifofin da bai so a ji in an faɗi masa. To nan duk da yawa nan an dunkule ne, duk wanda zaka ce mai ɗan ɗan ɗan, ko ka ɗauki yaransu ka ce ɗan bayaraben nan, ɗan fulanin nan, ɗan inda, ɗan wane ne, ɗan ɗan ɗan, da ka ce ɗan bahaushen nan, ɗan wane ne nan, ɗan ka faɗi yaransu, akwai nau'in reni a ciki, akwai nau'in kana so kai wani abu game da maganar mutuncinsa. Ya fito? Na biyu, algibatu fil nasabi, akwai giba a nasaba. Shi ko wannan zikiru nasabin ala jihatil intiqasi, shine a faɗi nasaban mutum da niyyar rage shi, a rena shi. Ala jihatil ta'rifi, la ala jihatil ta'rifi, ba wai dan a san shi ba. In ka ce wane ba haushe ne da sauƙi, amma in ka ce ɗan, to in ka ce yanzu ba fulatani ne wane, zai ji kamar in ka ce mai ɗan ba fulatanin nan, da ka ce ɗan, to abin nan akwai reni. Amma ba laifi ba ne ka ce ƙabilarsa kaza ce, ƙabilarsa, amma da ka ce ɗan, to magana ta lalace. Kaman ka ce ai fulanun, ko ka kaulika fulanun la asla lahu, kaman ka ce su fa su wane ba su da asali, ana faɗi sai ce su mu ne masu asali, sai su wannan ce su ne masu asali, su ko su wane ba su da asali. Har ma mutum ya ƙara da wata ɓarne babba sai ya ce shi ya sa su in dai ƙabila irin ta su wane ne ba su mutuwa sai sun yi abin kunya. Kaga wannan maganan ba ta da kyau. Ko ya ce son kuɗi kaman su wane, ko menene abin nan, su ce har a su ce waya ko ta ƙabila ma da in mutum ya mutu ma ba a gane ya mutu, wai sai an zo mai da kuɗi, in aka ga bai farfado ba to ya mutu kenan. Wasu su sifanta su da muni kuma su na zina ma, su ce su wai da ba a gane in mutum ya mutu ba a gane, sai an zo da kallabi wajen hancinsa ya shaƙa aka ga bai tashi ba to ya mutu. Kaga wannan ba masifa ba ce? Wato shi ya ji ƙamshin mace ko ya mutu sai ya farfado saboda bala'in jaraba. Kuma kabila, wata kabila ce aka ware ana gaya mata wannan. In kai ma mutum wannan wasan, Ko ya yi ma dariya a wasa-wasa, in ya tafi sai ya ji haushin wannan maganar da za ka yi mai. Ka ce ku fa ƙabilar ku ba a gane ma mutum ya mutu da sai in an zo da kallabin mace an sunsuna mai wajen hanci an ga bai farfado ba, to ya mutu kenan. In ko bai mutu ba, kawai da ya ji kamshin kallabi sai ya tashi zanne. Kai, wannan magana ba ta yi ba. Ko kuɗi, a ce ma wasu da ba a gane mutum ya mutu wai sai an zo da naira an sa mai kusa da hanci bai tashi ba, to ya mutu. Amma in ba haka ba, in dai dogon suma ya ji kamshin naira sai ya wuf ya tashi zaune sai ƙirga. To ba in kai ware mutum kai mai wannan maganan, ko ya yi dariya sai ya tafi ya ji bai ji daɗin wannan maganan ba da kai masa. Ka raina kabilan su kenan. Na'am.
Malam, kenan irin wasan nan na tsakanin ko Nufawa da Katsina ko Arewa, cikin maganganun akwai haɗari.
Babban ya shi ne abin da ma ka faɗin shi ne ma ake so a ce akwai haɗari. Saboda haka in ma za ku yi wasan nan ku riƙa dubawa kada ya riƙa wuce wuri. Ba laifi waɗannan su ce kamar yanzu misalin Kanawa da mutanen Zaria Zazzaga sukan yi wannan wasan su ce wancan yara ne, waɗannan na cewa su ne yaran su, waɗannan na cewa yaran mu ne, ku dole ku yi mana hidima. Kaga wannan ba faɗi wani aibi ba ciki. Amma a wuce nan shi ai can ɗin ma nake nufi wajen wannan maganan kuɗin, ai shi na nan ne ke ce ma na can, shi kuma na can ya gaya mai wannan ta bayan. Ba ma son maganar ne ta riƙa faɗi da yawa saboda so muke mata mutu a daina ta. Amma ba Kano shi ke ma wannan magana, shi ma wannan ya ma wancan irin tashi, duk irin wannan magana. To kaga wannan magana ko mutum ya yi wasan ya wuce wuri ba zai ji daɗinsa ba daga baya bayan an rabu sai ce ka amma fa wane. Kuma ma dama an gaya mana cewa a cikin Rawdatul Uqala ko kana wasa da mutane, to in za ka yi wasa ka riƙa wasa da mai hankali wanda ya san wasan, ya san iya inda zai tsaya. In ba haka ba in ka samu wawa radda yake so ya gaya ma magana ta hanyar wasan ne zai caɓa ma maganan da ya ga dama wanda wani ba zai iya faɗi ma ita ba, shi zai bi ta hanyar wasa ya caka ma makami. Yan magana kuma ya ce abokin wasan shi ne ai kai shi yasa ya gaya ma. Kuma dama yana so ya gaya ma magana ya rasa yadda zai bi, sai ya ce bari shi ko ta hanyar wasa sai ya samu ya caka ma magana wata rana. Saboda haka wannan wasan a takaita shi ko da za a yi ya zama ɗan kaɗan ne, ko kuma a yi me za irin wanda bai saba ma irin yadda annabi ya koyar ba. Ya ce ya faɗi abin da kuma hakika haka yake. Kaga wannan shi kenan. Ko misa ko aw dhikru sifatin adiya lakin yadhkuruha ala sabilil intiqasi. A na tsallake ko ya ce masa a irin fulanun la asala lahu laysa min ailatin ai khasisa, ko ya ce masa fulanun la asala lahu, ya ce wane bai da asali, ko ya ce masa laisa min aila, baya daga cikin khasisa aw zabbala, ko ya ce bai daga cikin jama'a waɗanda suke jama'an mu ko jama'a masu daraja, ko kuma ya nuna masa yana cikin aila khasisa, ko wurin ya ɗan burkuce ne. La na khasisin aw zabbalin, ya nuna cewa wulaƙantacce ne, aw zabbal, ko irin wanda zai ce masu kwasan bola, irin kaskantacce ne mai kwasan bola, bola abin nan yake aniyan dai ya rena shi dai. Aw zikri sifatin adiya, ko ya ambaci wata sifa wadda take an santa, lakinnahu yadhkuruha ala sabilil intiqasi, amma ya faɗe ta ne dan ya rena shi. Mislu ai ya ce masa fulanun sa'idi. Idan ya ce sa'idi, abin da yake nufi wato kai kana nufin shi gabo dolo ne irin wanda yake wa anta ta'ani annahu la yafhamu. Kaga in ka ce sa'idi zaka ce kaman wane mai ɗagawa ne asali shi babun nan ne, amma abin da kake nufi ɗagawa shi ɗagawa ce ta wawanci, wawa ne shi sama kanshi sama yake. In ka ce mai kanshi kullum a sama yake, to bai gane abu, bai fahimta. Au fallahun, ko ka ce masa ai wa anta ta'ani annahu la yafhamu, kana nufin bai ganewa, ko da ka ce mai sa'idi daga sa'idun ne na wuri na abun nan ba, to kana nufin shi kawai manomi ne. Su da can in sun ce fallah, abin da ake nufi kawai an ce manoma, to ana nufin kawai mutanen adin mutane wanda ba sa gane komi, kawai su abin da suka sani gonarsu. Wa anta ta'ani annahu ghairu mu'tadir, ko ka ce mai fallah. Fallah idan ka ji an ce manomi galibi ai zai ɗauka shi haka kake nufi, amma wani idan aka ce a ai muna magana ne da manoma fa, Saboda haka sai mu lura da abin da muke faɗi. Kenan kana nufin kuna magana ne da wanda ba su waye ba. Ya fito ko? Kaga kalma ce aka faɗi, amma fa an faɗi kalmar nan a kaikaice. Ehe, follow ko? Ehe, to ka gani. Su ma ana so a ce mutum ba ƙauye, to kaji. Sai wannan turanci ne, amma shi ma an yi magana ne a rena a ce follow up ne shi ko? To, kamar yadda su 'yan kasuwa suka ce in an je kasuwa kawai suka ce mutum yana tambayan wani sai su ce yana neman shagon Alhaji Wahalu. To ina ne, wane ne Alhaji Wahalu? Kaga ai wani yare aka faɗi masa amma matsayin shi bai gane ba. Sai a ce a wajen Alhaji Wahalu yake nema. Ai ta kaɗa shi cikin kasuwa yana yawo, ai ta kaɗa shi cikin kasuwa yana nema. Wa kake nema? Da ya ce Alhaji Wahalu, to ya san wani ne ya kaɗo shi, sai shi ma ya ƙara kaɗa shi. Alhaji Wahalu yi nan wajen. Ya ce ya ƙara yin can wajen, ya dawo ya ce Alhaji Wahalu nake nema. Shi ma ya ji dama ya san haka aka kaɗo, sai ya ƙara cewa zo nan ka gani, zo nan ka gani, ka bi nan kai nan Alhaji Wahalu na can. A Misira ma aka yawanci ake wani lokaci da abin nan har wa'azi malaman suka riƙa irin wannan. Mutum zai taho yana tambaya, yau lau samata ya am, har sai ya yi sallama, lau samata da Allah wuri kaza nake kallo. Wani wurin da kake nema kana tsaye kusa da wurin, sai ya jawo hannunka ya ce bus bus bus, ta'ala ta'ala mai, ta'ala mai, ka biyo shi, sai ka biyo shi, sai ma haka ya ce bus lama anta tamshi huna, tamshi huna ala tul. To ya nauka ka ciki kenan. Wani lokaci sai ka ɗau mota ka tafi, ka tafi can wani wuri, ka je ka gano inda ka bar wurin nisan shi, sai ka je wani wuri ka sa wani kirki ya ce la hawla wala quwwata, ai an taraktal makan min ba'id yani. Sannan ya zo ya ƙara maida kai, lafta kai wani wuri da kai. In kai sa ka samu na kirki ya maida ka wurin, ka gane ashe ɗazu daga nan wurin kake tsaye ya ɗauke ka. A nan ma da ana yi, in ka je Abuja suka gane baka san wurin ba, malam in ka samu ɗan taxi ya ɗauke ka, tab, sai ya nausa da kai wani wuri, sai ya zagaya da kai, ya ta zagaye, ta zagaye, kutso ta wani lungu, sai ga ashe kusa da inda kai ta mamaki, ka fa bi ta can da ɗazu da zai wuce da kai ya bi ta can, to ya kai zagayo da kai ya dawo da kai ta nan wani, sai ga kawai ya zazzagaya ya dawo da kai, ashe dan ya ci kuɗin nan ne sosai, ya ce ai kaga an daɗe ana zagaye kuma ga mai da wuya. Saboda haka kaga wannan to sai an je lahira wuta balbal. To haka ya fito. Sai na uku, alghibatu fil khuluqi, giba a halin mutum, ɗabi'un mutum, ka riƙa amfani da wannan kana suka shi. Mithlu fulanun mutakabbir, kaman ka ce wane mai girman kai ne, kaga muna faɗi ko? Aw bakhilun, ko ka ce wane marowaci ne. Aw mura'i, ko ka ce wane baya yin abu saboda Allah, duk abin da yake yi so yake yi yayi a gani, dan yi a dan a gani ne, dan a sani ne, shi baya dan ayi, dan ayi a sani ko dan a san, shi baya abu. Mutahawwirun, ko ka ce mashi wane akwai gaugauci, akwai wauta, wane mai wauta ne, yana da wauta. Aw sari'ul ghadabi, ko ka ce kai wane akwai saurin fushi, kuna magana da shi nan ɗaya biyu kawai zaka ga yayi fushi, kana ba da labari. Aw jabanun, ko ka ce masa marowaci, abin nan matsoraci ne shi, ka ce wani akwai tsoro, kamar farin kura, tsoro. Wa bil lahjatil amiyya, ka ce masa halafut, halafut, hajjasun. In ka ce mai halafut ko ka ce mai hajjasun, to ka ce mai matsoraci, mai saurin fushi. Su wannan amiya ce. Duk waɗannan kalman ba ta da kyau, in kai haka ka taɓa shi. Na huɗu, alghibatu fil umuri almuta'alliqati bid dunya, giba game da al'amuran da suka shafi duniya, ko a duniyan ba ma addinance ba. Kaman ka ce mithlu kathirul kalam, wani akwai surutu, kaga kaman ba komai ka ce kai wani akwai surutu, ai da na zo nama in ka ji, in dai ka ji surutu wani baya nan, amma da ka ji haya haya to wani na nan, kai wani akwai surutu. Ko ka ce kathirun naumi, wani akwai bacci. Kai yanzu wannan mutum yana ganin wannan zai gama akwai da ya ce kai wani akwai bacci. Za ka ga abun kaman wasa. Jiya a masallaci muna sallah asuba ba wani ya matso kusa da ni yana magana yana cewa, ya ce kaga garin nan ko akwai alamar hadari hadari. Ya ce to, na ce Allah dai shi ya san yadda za a yi. Na ce, ya ce da shi ga inda za a idi amma saboda kada ruwa. Na ce na ruwanka to da ruwa, kai ba dai idi za ka ba. Sai ya ce a'a, ai shi wanda ke zuwa ya ɗauke shi su tafi masallacin shi ne yake deciding ina za su je su yi sallan, amma shi matsalan shi da shi Jiya ya kira shi ma a waya bai ɗauka ba. Na ce ai tun da ta shiga shi ya gani zai kira ka tun da kuke zuwa, wai dai in tare shi. Sai ya ce ina ai shi wannan wani da kake gani Allah ya yi shi da bacci, zai iya kwanta ƙarfe 8 na dare ya tashi ƙarfe 8 na safe. Ni ban san wani irin bacci ne. Sai da ce kai, da ce kai wuyi abin da ke gabanmu, wuyi abin da ke gabanmu kawai. To kaga wannan abun kaman ba komi, amma fa da matsala. Ya ce ai shi wannan Allah ya riga hore mai bacci, wannan wanda zai zo ɗaukar idi nan zai iya kwanciya ƙarfe 8 na dare, amma wallahi zai iya ya dinga share bacci sai ƙarfe 8 na safe sannan ya tashi. Ya ce shi ban taɓa ganin mai bacci, shi dai bacci bai damun shi, kai yana jin daɗin bacci. Ya ce kai mu dai abin da ya zaunar da mu nan wuri zo ƙyale shi, kuma gaishe ba zai kai tafiya ka masallacin ka da kanka. To kaga waɗannan a ce mai kathirun naum, galibi ba mu cika damuwa ba da wannan. Ko ka gan shi ka ce qadharu thiyabi, wani na gan shi gaja gaja, wani mai kayan shi kai, wani kayan shi sai duk inda ka gan shi, duk sanda za gan shi malam gaja gaja za gan shi. Ko ka ce la yahtammu bi mazharihi, ka ce matsalata da wane bai iya diresin ba, ko matsalanta da wance bata iya kwalliya ba, ko bai iya diresin ba, ko yana yin kala abuse, ko yana yin kala riot, shi baya yin too much, shi kawai zai sa wando daban, riga daban, hula daban, kowane da kalan shi, baya yin too much, baya yin. To duk wannan maganan zama maganin ta ma kaman wani abu kuma matsala ce. Wannan za ta sa azabtaran ma mutum sallah ko azabtaran masa askar ɗinsa da ya yi da safe ko da ya yi da yamma, wanda su ne maganan nan. Na biyar, al'umurul muta'alliqatu bid-dini, akwai abubuwan da ke da alaƙa da addini, su kuma ka kira shi ba nasiha za ka yi ba, ba gyara za ka yi ba. Mithlu qawlika huwa sariqun, kaman ka ce ɓarawo ne, ka ce ai wani ɓarawo ne, saboda haka ka ce to shikenan, a ce ka faɗi wannan kawai kalman. Ko kadhab, ko ka ce wane maƙaryaci ne, aw sharibun lil khamri, ko mashayin giya ne, faɗin wannan. Aw la yusinul wudu'a, ko ka ce wane bai iya alwala ba, in ya zo alwala kai ke alwala jaga jaga, yanzu yanzu nan daga an shi ruwa kawai ya kwantsallar da ruwan nan ya dawo, aka yake alwala batsal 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 ya gaba. Ghairu multazimun, ka ce wane bai dorewa akan abu, shi ba wanda yake mai dorewa akan wani abu ne, mai yanzu nan zai fara yanzu zai yadda, baya da natsuwa akan abubuwa. Ko ka ce yutilu thawbahu, wane yana jan kayansa a ƙasa, yana tsawaita kaya har su riƙa sharar ƙasa. Ko ka ce muktabun namamun, ka ce wane mai cin naman mutane ne, sai kai ma ka zabtaro. Namamun mai haɗa mutane, wane akwai haɗa mutane, akwai haɗa faɗa, kai kuma ka faɗi. Ko ka ce la yafqahu shay'an fi dinihi, bai san komi a addini ba, wane jahili ne, ka faɗi ma wasu. Ta wa hadar akhi almuslim min talbisi iblis, ya ce kai taka tsantsan ya kai dan uwana saboda cakuɗewan talbisu iblis. Iblis yanzu yanzu nan zai cakuɗa ma abubuwa. Fa inna hadha an-naw'i min al-ghiba mazallatu, min al-ghiba mazallatu aqdami, ya ce wannan nau'in irin na giban nan nan ne duga-dugai ke zamewa. Haythu yusawwiru laka shaytanu annahu min babin nasiha fi dini, yanda shaydan zai ƙawata ma da kace bai iya alwala ba, sai a ce to me laifi, ai so kake koya. Da kace bai iya yana sa kayan shi su ja ƙasa, a ce me laifi, ai so kake dage su ya sa su dage, to ai shi zaka gaya ma, ina ruwan mutane. Saboda haka haythu yusawwiru laka shaytanu annahu ay min babin nasiha min ad-din, wa laysa kadhalika, ba haka ba ne, bal huwa min babil fadiha, babi ne na kunyatawa. Walakin an-nasihata sadiqa an tattasila bihi sirran, nasiha ta gaskiya shine kai masa ka sadu da shi a ɓoye, ko ta hanyar waya ko ta hanyar gaba da gaba, ku haɗu fuska da fuska kai mai magana. Wa tukhbiruhu bi uyubihi, sai ka gaya masa aibobinsa, ka ce kaza ba kyau. Wa tad'u lahu bi zahiril ghaibi an yu'afiyahu Allahu minha, sannan kuma in ba a gaban shi kake ba, sai ka riƙa roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya yi masa afuwa, kana masa addu'a kenan. Wa sadaqa Shafi'i yawma qala, Shi yasa Imamu Shafi'i ya yi gaskiya lokacin da yake cewa, ya ce, ta'ammadni bi nushika bin firadi wajannibni nasihata fil jama'a fa inna nusha bainan nasi naw'un min at-tawbih la arda istima'a. Yake cewa ta'ammadani bin nasiha, ay bi nasiha, bi nushika bin firadi. Idan za ka yi man nasiha to ka tunkare ni daga ni sai kai, ni kaɗai kenan, daga ni sai kai ka tunkare ni ka gaya man gaskiya. Wajen nibnin nasihata fil jama'a, ka kiyaye man nasiha lokacin da nake cikin jama'a, cikin mutane. Fa inna nusha bainan nasi naw'un min at-tawbihi, ya ce domin yin nasiha a cikin mutane wani nau'i ne na zargi. La arda istima'a, ba zan yadda in saurare shi ba. To mu dan tsaya nan, mu dan yi wannan kaɗan mu rage, ko wannan ba dogon zaye ba. Abin da ya kawo wannan maganan a ƙaddara ce aka yi magana, amma sai aka yi maganan nuru na haske, sai mushahadatu anwari sifati. Mun yi maganan isti wannan abin nan ba kai ita ma fa da yawa ko na ga za a ji tsoro. Na mu rage kaɗan, ai muka taɓa kaɗan sai mu batta, ba sai an gama ta duka ba. Amma dai fil musnad min hadisi Abdullah bin Amr radiyallahu anhu anhuma an nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce inna Allah ta'ala khalaqa, ay khalaqa khalqahu fi zulmatin wa alqa alaihim min nurihi, faman asaba min dhalika an-nuru ihtada wa man akhta'a dhalla. Falidha aqulu jaffa al-qalamu ala ilmi Allah ta'ala. Wato aka ce Allah tabaraka wa ta'ala ya halitta halittarsa fi zulmatin, a cikin duhu, wa alqa alaihim min nurihi, sai ya jefa masu wani haske, su halittan aka sa wani haske. Faman asaba min dhalika nur, duk wanda ya samu wannan hasken tada, to sai ya shiryu. Wa man akhta'ahu dalla, wanda ko ya kuskure hasken nan bai samai ba sai ya bata. Wannan shi yasa daga kaddara tun asali, wanda Allah ya sa tun a halitta ba hasken nan kwata-kwata bai samu ba, duk yadda za ka yi da shi ba zai shiryu ba. Ko da yana ambaton Allah, ko yana kaza, ko yana karanta Qur'ani, ko me yake yi, tun da dama asalin can bai samu wannan hasken nan ba, yadda za ka yi da shi. Wannan shi yasa zaka ga mutum, zaka gan shi yana ta ƙoƙari yana yin waɗannan abubuwan, yana azkar ɗin, yana ambaton Allah, yana karanta Qur'ani, yana kaza, yana kaza, ma hasken nan bai mai komi ba, bai hana shi ya ɓata ba, bai hana shi ya halaka ba, bai hana shi kuma ya duk waɗannan abin da aka hana ba. A riƙa mamaki su wane an zo masallaci gaba gaba, ko ma shine liman, ko cikin jam'i ko yaushe, sannan salloli ba su wuce shi, shine ladan ko shine wane ne, amma duk da haka babu wannan illan ta farko ita ce ta ƙaddaran nan. Allah ka tsare mu. Wa man akhtaahu dalla, wanda hasken nan ya kuskure shi ko ya gama yawo zai halaka. Walidhalika aqulu jaffa alqalamu ala ilmi Allah, dan haka nake cewa alqalami ya bushe game da abin da ya shafi ilmin Allah tabaraka wa ta'ala. An yi, an zartar, an gama. Wa hadha alhadith alazim aslun min usul iman. Kun ga wannan hadithin babba ne, tushe ne babba a matsayin tushen imani, aqida. Wayan fatihu bihi babun azim, sannan wata ƙofa babba takan buɗe ta dalilin shi, min abwabi sirril qadari, na sirri na ƙofofin sirrin ƙaddara, wa hikmatihi, da kuma hikimansa. Wallahu ta'ala al-muwaffiq, Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya datar da mu. Wa hadha an-nur alladhi alqahu alaihim subhanahu wa ta'ala, wannan haske da Allah ya jefa ma wasu daga cikin bayinsa, huwa alladhi ahyahum, wannan shi yasa su suke rayayyun bayi. Duk abin da ba a so ba sa yin shi saboda suna da haske a cikin ransu. Wa hadahum, kuma Allah ya shiryar da su, Allah ka samu cikin su. Fa asaba alfitrata minhu hazzuha, saboda haka su sai ya zamana tun a fitrarsu sun samu kason da ya kamata a can su samu da abun nan ɗinsu. Walakin lamma ko ay lamma lam yastaqbil bi tamamihi, sai dai Yayin da ba su anshe shi ba cikakke su, misali da a ce mutum ya samu wancan hasken tun farko, sannan ya dawo kuma ya ƙara samun haske na wahayi, haske na annabtaka, to abin zaka ga ya ƙaru. To daga nan zaka ga mutum ya saitu. To su wancan tun farko ma babu, ko sun samu amma ba a samu na wahayi ba. Kamar yadda muke cewa mutum an mai haihuwa farko, sai an ƙara mai wata haihuwa. Ga wancan haihuwa ya taho da fitra ta wancan, sai kuma ya ƙara samun haske na wahayi haihuwa ta biyu. To wannan zaka ga ya gyaru. Bitamami wa kamalihi akmalahu lahum wa atammahu birruhi. Kaga su waɗancan da suka samu wancan kason na fitra bai cika ba, sai aka ba su kuma wannan, shikenan sai ya cika. Alladhi alqahu ala rusulihi alaihi salatu wassalam. Amma wanda bai samu wannan ba, wannan hasken da annabawa suka zo da shi, to ba zai samu wannan a fuskanci, ko da wancan ne zai dawa kushe, kamar fitila ce mai batir, batir din ya ƙone ya ƙare. Wa nuru alladhi awhahu ilaihim fa adrakathu alfitratu bidhalika an-nur as-sabiq alladhi hasala lahu yawma ilqa'i an-nur. Sannan waɗanda su ko suka samu haske na wahayi wanda Allah ya yi, sai kuma ya haɗu da haske na wahayi na can da da aka yi masu na halitta, to shikenan su zaka ga shikenan sun samu da lafiya lau za su yi. Fandafa nurul wahyi ay wan nubuwati ila nuril fitra. Kaga kenan sai ya zama na haske na wahayi yanzu ya haɗu da haske kuma na fitra da aka yi masu tun farko. Daga nan sai ya zama nurun ala nurin. Kaga haske akan haske, shikenan. Fa ashraqat minhu alqulub, ta dalilin wannan sai zuciya ta haskaka da shi. Wastanarat bihil wujuh, in an zo hasken nan ya shiga zuciya, zaka gani a fuskokin su ma zaka ga haske, alaman haske. Wa hayyat bihil arwah, sannan rayukansu za su rayu. Wa az'anat bihil jawari, gaɓoɓin su ma sai su ansa. To daga nan ne duk zaka ga ba za a yi wani abu wanda ba daidai ba. Litta'ati, kun gani, daga nan sai su koma suna yin da'o'i ɗau'an wa ikhtiyaran, suna yi suna so, suna jin daɗi. Fasdadat bihil qulubu hayatan ila hayatiha, wannan sai ya sa zuciya sai ta ƙara rayuwa bayan ta farko da yanzu sai ta ƙara samun wata rayuwa. Waɗannan su ne waɗanda daga nan gaɓoɓinsu za su zama suna da control nasu na ko ta ina, sun tsare su saboda dalilin wannan. Ya fito ko? Mushahadatu anwari sifati. To halartan waɗannan abun, idan mutum ya zo samun sifofin Allah su shiga cikin ran shi, yana kallon sifofin nan, yana abun nan, dalilin wannan hasken, to zai sa mutum zai kiyaye ko ina. Zaka ga thumma dallaha dhalika nuru ala nurin akhar, sai wannan haske ya nuna ma zuciyan nan ko ya nuna ma ɗan adam wani haske. Wa huwa a'azamu minhu wa ajal, shine wanda yafi wancan, yafi girma kuma yafi daraja. Wa huwa nuru sifatil uliya, shine hasken sifofin Allah tabaraka wa ta'ala. Domin lokacin da mutum zai zo da zai wani abu kowane iri ne, tun daga giban nan har annamimancin nan, inda zai kawo sunayen Allah ran shi, ya ce misali idan yana ji zai faɗi wani abu ko ya raɗa ya ce as-sami'u yana ji, ba zai iya ba, tunda ya san yana ji kuma zai faɗi abin da ya faɗi. Albasiru yana ganinsa, sannan al'alimu kuma yana sane da duk abin da mutum zai kowa ina ne, sannan alqadir yana da iko kuma akan mutum yana abin nan ɗin kuma sannan bayan haka nan ya mutu a ciki, to da ba zai yi ba. To halarto waɗannan sunayen Allah suna zuwa ne tare da sanin, wato sanin abin nan an samu hasken can, kuma mutum ya san cewa lalle akwai muraƙaba tamam tare da shi. Wannan tamamul muraƙaba ne, kamar wancan shi da za a yi magana muhasaba, wannan muraƙaba ce. In akwai muraƙaba, abubuwa da yawa mutum zai kiyaye su, ba sai an samu mai gaji ba. Alladhi yadmahillu fihi kullu nurin suwa, wanda lokacin idan aka zo in dai abun nan ne, idan ka kalli waɗannan sifofin, to duk wani haske in ba wannan hasken ba, lokacin zaka koma baka ganin shi. Fashahadatu basairul iman, dan haka sai ya zamana basira. Tun da dama ran nan misali, ko da yake ba dukan kuma ne, cikin Madarijus Salikin muna magana akwai basira. Basirar nan ita ke sa mutum ya hangen nesa, ita ke sa mutum ya yi ya zama yana firasa, yana iya gani. Shi ma ke sa wasu a yi masu kashafi su riƙa ganin wasu abubuwa, saboda basirar suna da ƙarfi sosai. Da basairul iman, mushahadatu nisbatiha ila alqalbi nisbatil mar'iyyati ila al'aini. Idan ya zama na mutum ya samu wannan ƙarfin, to zai zama na yana ganin abu a cikin zuciyarsa kamar ya gan shi da idanunsa tangaram. Zai ji a zuciyarsa Yana jin abu kamar da aka ce ihsani shine an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Idan mutum ya kai kololuwan wannan ihsanin nan, zai ga kamar yanda yake ji ana gaya mai Allah tabaraka wa ta'ala, zai ga kamar idanunsa na ganin Allah, saboda ya riga ya gamsu. Ila al-aini dhalika listila'il yaqin alaiha, saboda yaqinin sa ya riga ya mamaye shi, ya gamsu abun nan haka yake. Wankishafu haqa'iqil imani laha, ya tabbatar duk abin da ke nuna imani ya tabbata gare shi. Hatta ka annahu ai ka annaha tanzuru ila arshir rahmani tabaraka wa ta'ala barizan. Daga nan mutum zai koma kai ka ce yana ganin al'arshin Allah tabaraka wa ta'ala a fili. Wanda ke ganin haka ne kuma zai sabo, wanda ke ganin haka ne zai ci wani abu, zai wani abin da ba daidai ba. Wa ilastiwa'ihi alaihi, yana kallo da aka ce Allah ya daidaita akan al'arshi, saboda wannan yaƙinin sai ya ga kaman yana gani, saboda haka kaga ba zai saba ba. Kama akhbara bihi subhanahu wa ta'ala fi kitabihi, kama yadda Allah ya ba da labari a littafinsa. Wa kama akhbara bihi anhu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, kama yadda manzon Allah ya ba da labari. Yudabbiru amral mamalik, wato cewa ana tsallake ko wa alihi wa sallam ko wa sallam. Yudabbiru amral mamalik wa ya'muru wa yanha wa yakhluq wa yarzuq, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, Allah tabaraka wa ta'ala ya daidaita akan al'arshinsa, yana gudanar da al'amuran duka masarautarsa, abin da ya mallaka. Ya amuru wa yanha, yana umarni ya ce ayi, yana cewa a bari. Yakhluq wa yarzuq, Allah tabaraka wa ta'ala yana halittawa, yana azurtawa. Wa yumitu wa yuhyi wa yaqdi, Allah tabaraka wa ta'ala yana kashewa, yana rayawa. Wa yaqdi, sannan yana hukunta al'amura. Wa yanfus, kuma yana zartar da su. Wa yu'izzu wa yudhillu, yana ɗagawa, yana saukewa. Kaga mutumin da ke da tunanin waɗannan a ransa, ba yadda za a iya koma ya zama ta mutane ma yake yanzu, ta kan shi yake yi. Wa yuqallibu al-laila wan nahar, Allah yana juya dare da rana, yana juya su yanda yake so. Wa yudawilu al-ayyama bainan nas, sannan in matsayi ya gani, ba dama tunanin wataƙila ko bai da shi ko kuma wani abu ba ne, to yana da yaƙinin cewa Allah shi ke juya abubuwa tsakanin mutane. Yau tilkal ayyamu ne nudawiluha bainan nas, in ya ga dama ya ba da can, in ya ga dama ya anshe mai da can. Wa yuqallibu duwal, Allah shi ke juya gwamnatoci ma na mulki. Fa yadhhabu bi dawlatin wa ya'ti bi ukhra, Allah zai tafi da wata gwamnati in ya ga dama ya kawo wata. Lokaci da can ma wata ce aka tafiyar da ita aka kawo wata. War rusul min al mala'ikati alaihimus salam, ay baina sa'idin ilaihi al'amr, ya ce mala'ikunsa kuma su ma ga sunan suna ta aiki, manzanni wanda yake aikowa. Cikinsu akwai wanda ke ɗauka al'amari, umarni yana kaiwa. Wa nazilun min indihi bihi, da wanda ke sauko da al'amari daga wurin Allah. In mutum yana da waɗannan sifofin, zai ji kawai ta kan shi fa yake kawai. Wa awamiruhu wa marasimuhu, sannan bayan haka nan umarninsa da dokokinsa da ya tsara, muta'aqibatun ala ta'aqubil ayati, sukan zo wannan nabin wannan, wannan nabin wannan, kamar yadda ayoyi suke biyo juna, kamar yadda aka jera su. Nafizatun bi hasabi iradatihi, suna ana zartar da su kuma yadda Allah ke so. Fama sha'a kana, abin da Allah ya so kawai ya kasance. Don haka me zai sa ka damu da wani haka ta maganan shi ma? Ai kama sha'a fil waqti alladhi sha'a, abin da Allah ya so zai kasance, fil waqti alladhi yasha'u, a lokacin da Allah ya so, alal wajhi alladhi yasha'u, a lokacin kuma ta fuskar da ya so, yadda abun ya so aka so haka zai kasance. Min ghairi ziyadatin wala nuqsanin, ba tare da ƙari ba, ba tare da ragi ba. Wala taqaddumun wala ta'akhkhurun, babu maganan abu ya zo kafin lokacin shi, in lokacin shi kuma ya zo sai an yi. Wa amruhu wa sultanuhu nafidhun, sannan umarnin Allah da mulkinsa dole zartar da shi ake yi, fis samawati, a cikin sammai gaba ɗaya, wa qatariha, da sasannin saman gaba ɗaya, wa fil ardi, a cikin ƙasa ma yadda yake so yake gudana, wa ma alaiha, da wanda ke kan ƙasan dole kowa ya bi abin da Allah yake so, wa ma tahtaha, da abin da ke ƙarƙashin ƙasa, wa fil bihar, idan ka tafi cikin ruwa ma, teku, Abinda Allah ke so yake gudana. Wal jaw, hakanan sararin samaniya. Wasa'ir ajza'il alami wa dharratiha, hakanan sauran ɓangarorin duniya da halittu ko komin kankantarsu. Yuqallibuha, Allah shi ke juya su yanda ya ga dama. Wa yasrifuha, ya juya su inda yake so. Wa yuhaddithu fiha ma yasha, yana wa yahduthu fiha ma yasha, abin da ya ga dama shi ke faruwa a ciki. Wa qad ahata bi kulli shay'in ilma, Allah ya san, yana sane da komi, Allah yana sane da kowa. Wa ahsa kulli shay'in adadan, Allah ya lissafa komi, yana sane da shi. Wa wasa'a kulli shay'in rahmatan wa hikma, Allah ya kewaye komi da rahamansa wa hikima da hikimansa. Wa wasa'a sam'ahu al-aswat, Allah tabaraka wa ta'ala jinsa ya game dukkan saututtukan halittunsa, duk abin da halitta take yi Allah yana ji komin kankantarsu. Fala taktalifu alaihi wala tashtabihu alaihi, sautin halitta baya cakuɗe ma Allah tabaraka wa ta'ala ko har ya rikice saboda sautin wani. In dubba halittarsa tun daga farko har ƙarshe sun taru a wuri ɗaya suna magana da yarurrukansu daban-daban da sautinsu lokacin da 'yan adam ke yi da mala'iku da aljanu da kuma kiyashi shi ma lokacin da yake da buƙatarsa, Allah baya cakuɗe, abin baya cakuɗe ma Allah. Bal yasma'u dajijaha, Allah tabaraka wa ta'ala yana jin sautin kowace halitta tashi da kukansu alaktilafi lughatiha, bayan ko yarurrukansu daban-daban, kowa yayi da yarensa. Wa kathratu ay hajatiha, sannan ga bukatu kala daban-daban. A lokacin da kake bukatan wani abu, sannan shi ma kiyashi yake bukatan abin da zai samu. La yashghaluhu sam'un an sam'in, sauraron wani bai hana Allah ya ji na wani. Wala taglutuhu kathratul masail, sannan yawan tambayoyi ba sa cakuɗe ma Allah, ya zama na wannan na roƙo ta dalilin wannan a manta da ta wani abadan. Wala ya tabarramu bi ilhahi dhawil hajati, sannan Allah baya ƙosawa saboda nacin mabukata. Idan wannan yana buƙata yana cewa kaza ya naci, Allah baya hushi ya ce kai ka dame mu da wannan sauti naka. Wa hata basruhu bi jami'il mar'iyat, ganin Allah tabaraka wa ta'ala ya kewaye dukkan abubuwan da ake gani, yana sane da su. Fayara dabiban namlati sauda, dan haka Allah tabaraka wa ta'ala yana jin motsin tururuwa baka ala sakhrati samma, akan kurman dutse ma can cikin daji, dan ƙaramin kiyashin nan da yake yawo cikin duhu. Fil lailatil zalma, a cikin duhu mai tsananin duhu. Fal ghaibu indahu shahada, abun ɓoye a wurin Allah bayyane yake. Da za a shiga cikin duhu ai abu daidai yake da an yi a rana, abin da aka ɓoye wurinsa a fili yake. Wasirru indahu alaniya, abin da aka yi a ɓoye wurinsa a fili yake. Ya'lamu sirra wa akhfa min sirri, ya san sirri abin da aka yi a ɓoye. An ce abin da ake ce ma nan gashi nan. Fasirru man tawa alaihi damirul abdi, in an ce sirri shine abin da yake ɓoye a zuciyar mutane. Mutum idan kai abu na cikin zuciyarka baka faɗi ba, wa khatara bi qalbihi wa lam tataharrak bihi shafatahu, wanda ka motsa a zuciyarka amma leɓenka ba su motsa ba, wannan shine sirri. To Allah na sane da wannan. Wa akhfa minhu, abin da yafi wannan boyuwa, ma lam yakhtur bi qalbihi ba'du, shine abin da bai ma zo zuciyar mutum ba tukuna, abin da baka riga kai tunanin shi a zuciyarka ba ma Allah ya sani. Fa ya'lamu annahu sayakhturu bi qalbihi, ya san wannan abun zai zo a zuciyar mutum a rana kaza ga lokaci kaza, dan haka ya san wannan kafin ma ya faru. Fi waqti kaza wa kaza. Lahul khalqu wal amru, dan haka halitta gaba ɗaya da umarni na Allah ne. Walahul mulku wal hamdu, Allah shi yafi cancanta, shi ke da mulki, shi ke da mallakar komi, shi ya cancanci a gode masa. Walahu dunya wal akhirah, Allah shi ke da duniya da lahira. Walahu ni'matu walahul fadl, Allah shine mai ni'ima, shine mai falala, shine mai kyauta. Walahu sana'ul hasan, Allah shine ake mai yabo mafi kyau. Lahul mulku kulluhu, mallaka gaba ɗaya tashi ce. Walahul hamdu kulluhu, godiya, yabo da godiya nashi ne. Biyadihi alkhairu kulluhu, alkhairi gaba ɗaya a hannunsa yake. Wa ilaihi yurja'u al'amru kulluhu, zuwa ga Allah ake mai da al'amura gaba ɗaya. Shamalat qudratuhu ala kulli shay, kaddaransa ta kewaye komi. Wa wasi'at rahmatuhu kulla shay, rahamansa ta kewaye komi. Wa wasi'at ni'matuhu kulla hayyin, Ni'imansa ta kewaye duk wani mai rai. Yas'aluhu man fis samawati wal ard kulla yawmin huwa fi sha'n. Wanda ke cikin sammai da ke cikin ƙasa shi suke roƙo, shi suke tambaya. Kowane lokaci Allah yana cikin wani al'amari. Yaghfiru dhanban, Allah yana gafarta zunubai, muna roƙo Allah ya gafarta mana. Wa yufarriju hamman, Allah yana maganin baƙin ciki. Wa yakshifu kurban, yana maganin damuwa. Wa yujibu wa yujbiru kasiran, wanda ya karye da ya faɗi ya faɗa cikin wani halin rayuwa, Allah kan ɗora shi in ya ga dama ya ɗaga shi. Wa yughni faqiran, Allah tabaraka wa ta'ala yana wadata wanda bai da shi. Wa yabsha'u wa yashba'u ja'ian, Allah yana ƙwa'a. Wa ya'lamu jahilan, Allah shi ya san wanda bai sani ba. Wa yahdi dallan, Allah shi yake wa yu'allimu jahilan ko wa ya'lamu jahilan ko wa yu'allimu jahilan, Allah shi ke karantar da wanda bai sani ba, in ya ga dama ya bashi da yana jahili yanzu ya sani. Wa yahdi dallan, Allah shi ke batar da wanda yake, shi ke shiryar da wanda ya bace. Wa yurshidu hayranan, wanda ya shiga cikin dimuwa Allah ne yake shiryar da shi. Wa yaghithu lahfan, wanda ya shiga cikin halin kakanika Allah ne ke bashi agaji. Wa yafukku aniyan, wanda ya shiga cikin bauta ko ya shiga cikin wahala Allah ke yanta shi. Wa yashba'u ja'ian, Allah shi ke kosar da wanda ke cikin yunwa. Wa yaksu ariyan, shi ke tufatar da wanda ba shi da kaya. Wa yashfi maridan, Allah shi ke warkar da mara lafiya. Wa yu'afi mubtalan, wanda aka jarrabe shi cikin masifa Allah ne ke ba shi mafita. Allah ka ba mu mafita. Wa yaqbalu ta'iban, sannan wanda ya tuba kuma ya koma wurin Allah, Allah tabaraka wa ta'ala shi ke karɓarsa. Wa yajzi muhsinan, wanda ya kyautata ma Allah ne ke saka masa. Wa yansuru mazluman, wanda aka zalunce shi kuma baya da wanda zai kai kuka wurin shi sai Allah, kuma Allah zai saka masa zaluncin nan. Wa yaqsimu jabbar wa yashfi a wa yaqsimu jabbaran, Allah shi ke karya gadon bayan azzalumi. Wa yaqilu athara, Allah shi ke yafe kuskure dan mutum ya tuntube Allah ke yafe masa. Wa yasturu aura, Allah shi ke rufa ma bawansa asiri ko baiwarsa asiri in an yi ba daidai ba. Wa yu'minu raw'a, wanda ya shiga cikin firgici Allah ke amintar da shi. Wa yarfa'u aqwaman wa yadau akharin, Allah shi ke daga wasu wanda ya ga dama, ya ga dama kuma ya sauke wasu. Za a yi magana da a nuna ma wane da in ya ce kaza ta ƙare, yanzu yana nan baya cewa komi ma, in ma ya ce ba a sauraren sa. La yanam, Allah baya bacci. Wala yanbaghi lahu an yanam, baya yiwuwa ga Allah ma yayi bacci. Yakhfidu ay alqista wa yarfa'uhu, Allah ke ƙasa da wasu kuma ya daga wasu. Yarfa'u wa yurfa'u ilaihi amalul layl qabla an-nahar, ana kai masa ayyukan dare kafin rana. Sannan bayan haka nan wa amalun nahar qabla al-layl, sannan ana kai masa ayyukan da aka yi da yini kafin dare. Hijabuhu nur, hijabinsa haske ne. Law kashafa la ahraqat subhatu wajhihi man taha ilaihi basaruhu min khalqihi. Da za a cire shamakin nan to da duk inda hasken fuskarsa ya kai to da ya ƙone, kenan da duk duniya ta ƙone. Saboda haka yaminuhu mal'a, hannu wannan hannayen Allah cike suke da alkhairi. La yaghiduha nafaqa, ciyar da bayi baya kafar da hannun Allah, a ce hannun Allah ya kafe, Allah ba hannunsa baya kafewa, saboda abin da yake da shi yana da yawa, abun nan da yawa sosai. Sannan saha'ul layli wan nahar, Allah mai kyauta ne ta dare da rana, dare da rana duk kyauta yake yi. Shine nan la yaghiduha ay la yanqusuha. Saha'ul layli wan nahar, Allah shine mai yawan kyauta na dare da yini. Ara'aytum ma anfaqa munzu khalaqal khalqa, ku bani labari, kun san iya abin da Allah ya halitta tun sadda ya duniya ya azurta su, abin da ya bayar, arzikin da ya bayar tun daga sadda aka halicci duniya. Fa innahu lam yaghdi ma fi yaminihi, har yanzu bai kafar da abin da ke hannunsa ba. Tun da aka yi duniyan nan yake zubar da ruwa, yake zubar da arziki, amma har yanzu hannunsa bai ragu ba, abin da yake da shi da yawa. Qulubul ibadi wa nawasihim biyadihi, zukatan bayi da gashin goshinsu na hannunsa. Wa azimmatul umuri maquda bi qada'ihi wa qadarihi, sannan ragama al'amura gaba ɗaya tana kulle a hannunsa Da abin da ya hukunta da ikonsa. Shi yasa duk al'amura a hannunsa suke, mu nemi mafita daga wurinsa. Al'ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamah, ƙasa gaba ɗaya damƙasa ce ranar lahira. Gaba ɗaya in ya damƙe ƙasa, kamar yadda ka san ka damƙe ƙwai a cikin hannunka, haka zai damƙe duniya gaba ɗaya. Wasamawatu matawiyatun bi yaminihi, sannan kuma sammai gaba ɗaya su kuma suna naɗa cikin hannunsa kamar ka riƙe biro. Ya qabadu samawatihi kullaha bi yadihi alkarima, zai damƙe, ya damƙe sammansa gaba ɗaya da hannunsa mai karamci. Wal ardu bil yadil ukhra, sannan ɗayan kuma da hannunsa na daban ya damƙe ƙasa. Thumma yahuzzuhunna, sannan ya girgiza su. Thumma yaqulu anal malik, ni ne mai iko, mamallakin komi. Anal malik, ana alladhi bada'atu samaa bada'atu ad-dunya wa lam takun shay'a, ni ne wanda ya fara halittar duniya bata kasance komi ba. Wa ana alladhi u'iduha kama bada'tuha, ni zan maida ta kamar yadda take tun farko. La yata'azamuhu zambun an yaghfirahu, babu wani zunubi da yake da girma wurin Allah a ce Allah ba zai gafarta shi ba. Ba wani zunubi da za a ce yayi girman da Allah ba zai gafarta shi ba, sai dai in bai so ba. Wala hajatun, ko wata buƙata, yas'aluha an yutiyaha, wanda za a ce yus'aluha, ko wata buƙata da za a roƙa a ce wai Allah yana ganin girma ne ba zai ba da ta ba, babu shi. Don haka jama'a, mu koma wurin Allah tabaraka wa ta'ala, mu kai kuka akan abin da ke damun mu. Wannan shine fa'idan abin da zai sa mutum ya canza, ya zama waɗannan ambaton Allah da yake sun yi tasiri, ya ma ƙyale kowa kawai ya koma wurin Allah. Law anna ahla sama'i samawatihi wa ala ardihi wa awwalu khalqihi wa akhirihim, da a ce duk halittarsa da ke cikin sama da halittarsa da ke cikin ƙasa da farkon halitta da na ƙarshen su, wa insuhum wa jinnuhum, mutanensu da aljaninsu, kanu ala atqa qalbi rajulin minhum, sun kasance akan zuciyar mutum guda wanda ya fi tsoron Allah daga cikinsu, ma za da zalika fi mulkihi shay'a, wannan bai ƙara mai komai ba cikin mulkinsa. Walau anna awwala khalqihi wa akhirahum, da a ce halittarsa na farko da na ƙarshe, wa insahum wa jinnahum, da aljaninsu da mutane, kanu ala afjari qalbi rajulin minhum, za su kasance mafi muni, mafi fajircin mutum ɗaya daga cikinsu, su fi kowa ɓanna, ma na ƙasa zalika min mulkihi shay'a, wannan ba zai rage komi daga cikin mulkinsa ba. Walau anna ahla samawatihi wa ala ardihi wa insahum wa jinnahum wa hayyuhum wa mayyituhum wa ratabuhum wa yabisuhum, da a ce duka halittunsa na sama da na ƙasa da 'yan adam da aljanu da rayayyu da matattu, da tun farkon annabi Adam har zuwa yau, ɗanyinsu da busassu, qamu fi sa'idin wahidin, za su tsayu a wuri ɗaya, fasa'aluhu fa'ata kulla wahidin minhum ma sa'alahu, za su roƙi Allah kuma ya ba kowa bukatarsa. Wannan yin hakan da za a yi a ba kowa, ai ma naqasa zalika mimma indahu mithqala dharra, da wannan ba zai rage abin da ke hannun shi ba ko daidai da girman kiyashi. Walau anna ashjarul ardu kullaha, da za a ce duka itatuwan ƙasa gaba ɗaya, min hini wujidat, tun daga sadda aka halitta su, ila an tanqadiya duniya, a ce har duniya ta ƙare, ka ƙaddara duka waɗannan a ce aqlamun, a ce alƙalamin rubutu ne, wal bahar, sannan teku kuma gaba ɗaya, wa wara'ahu sab'atu abhurin, sannan a tara wasu rafukan banda na yanzu a kawo guda bakwai a ƙara, tamudduhu min ba'dihi midad, a ce a ɗauke su bayan wannan a mai da su tawada, su ma waɗancan tawada. Fa kutiba bitilkal aqlam, akai rubutu da waɗannan alƙaluma da muka faɗi gaba ɗaya, wa zalikal midad, da waɗannan tawadan duka na tekun nan har a ƙara bakwai, lafaniyatil aqlamu, da alƙaluman nan sun ƙare, wa nafadal midadu, da tawadan nan ta ƙare, walam tanfud kalimatul khaliqi tabaraka wa ta'ala, kalmomin Allah ba su ƙare ba. Kowa wannan zai ƙare, wannan ba su ƙare ba. Wa kaifa tafna kalimatuhu jalla jalaluhu, yaya ma za a yi a ce kalmomin Allah su ƙare, wa hiya la bidayata laha wala nihaya, bayan ba su da farko ba su da ƙarshe. Wal makhluqu lahu bidaya wa nihaya, ita ko halitta kowace ce tana da farko tana da ƙarshe.
Fa huwa ahaqqu bil fana'i wan nifad. San habu da haka su halitta su ne suka cancanci a ƙare su, ƙare wata rana a ce babu su. Wa kaifa yufni al makhluqu ghayra al makhluqi, yaya za a yi ngam? Wa kaifa yufni al makhluqu ghayra al makhluqi ko, yaya za a yi a ce maka wato ita halitta ta ƙarar da wanda ba halitta shi aka yi ba? Abadan, dole ne. Ya za a yi a ce halitta ta ga bayan wanda ba halitta shi aka yi ba? Huwal awwalu alladhi laysa qablahu shay. Allah shine na farko, babu wani gabaninsa. Wal akhar alladhi laysa ba'dahu shay, shine na ƙarshe, ba kowa shi zai bari, kowa shi ya taras, kowa shi zai bari. Waz zahir, shine az-zahir alladhi laysa fawqahu shay, ba wani abu sama da shi. Wal batin alladhi laysa dunahu shay, shine al batin wanda babu wata halitta da ke shiga tsakanin shi da wata halitta. Daga saman bakwan nan yana ganin mu yanzu tangaram, sama ta bakwan, sama ta shida, sama ta biyar, sama ta huɗu, sama ta uku, sama ta biyu, sama ta ɗaya, har zuwa ginin da muke cikin nan bai tare shi daga gare mu ba, yana ganin mu tangaram, ba a shiga tsakanin shi da halitta. Tabaraka wa ta'ala. A haqqu man dhukira, shine mafi cancanta wanda ake ambata. Duk wanda yake ambatan shi da gaske to zai tasiri a jikinsa da fuskarsa. Wa haqqu man ubida, shine wanda ya fi cancanta a bauta mawa. Wa haqqu man humida, shine mafi cancantan wanda aka gode mawa. Wa afa man qadara, shine wanda ya fi afuwa bayan yana da iko a kanka, shine mai afuwa ya samu iko akan bawa. Sannan kwa na tsallake ko? Wa aula man shukira, shine mafi abun nan man shukar ko man shukira, shine mafi cancantan wanda aka gode mawa. Wa ansaru man ibtughiya, shine wanda ya fi taimako ga duk wanda ya nemi taimako daga wurinsa. Wa arfa'u man malaka, shine wanda ya fi tausasawa bayan ya mallaki komi. Wa ajwadu man su'ila, Allah shine mafi kyauta na wanda aka roƙa. Wa afa man qadara, shine wanda yake mafi afwa bayan ya samu iko akan bawa. Wa akramu man qusida, shine mafi karamcin wanda aka nufa da neman biyan buƙata. Wa adalu man intaqama, shine mafi adalci in yayi azaba zai ma mutum daidai. Hilmuhu ba'da ilmihi, ga haƙuri bayan ya sani, yana sane sannan ya ƙyale. Wa afuhu ba'da qudratihi, sannan ga afuwa bayan ya samu iko a kanka, yana da iko a kanka ya ƙyale. Wa maghfiratuhu ba'da izzatihi, sannan ga gafara bayan yana da iko akan bawa. Wa man'ihi an hikmatihi ko mene na ku ya ce, sannan kuma in ya hana duk abin da kaga bai ba da ba, akwai hikima da ta sa bai ba da ba. Wa muwalatihi an ihsanihi wa rahmatihi, jibintarsa in ka ya jibinta to saboda kyautatawa sa ne da rahamansa. Malil abdu alaihi haqqun wajib, bawa bai da wani hakki da zai ce dole ne a yi masa a wurin Allah. Kalla wala sa'ayun ladaihi da'i'u, babu wani aiki wanda za a ce ya tozarta a wurinsa. In udhibu fa bi adlihi, in har yayi ma wasu bayi azaba da adalcinsa ne. Aw nu'imu, in bayi sun shiga cikin ni'ima, fa bi fadlihi, da falalarsa ne. Wa huwal karimul wasa, Allah shine mai karamci, Allah shine mai yalwa. Huwal maliku la sharika lahu, shine mamallaki ba shi da abokin tarayya. Alfardu la nidda lahu, shi kadai ne ba shi da kishiya. Wal ghaniyu la zahira lahu, shine mawadaci bai neman mai taimakonsa. Was samad, shine abun nufi biya da buƙata shi kadai. Fala walada lahu, ba shi da ɗa. Wala sahiba, ba shi da mata. Wal aliyu fala shabiha lahu, shine maɗaukaki ba abin da ya kama da shi. Wala samiya lahu, ba mai suna irin nashi. Kullu shay'in halikun illa wajha, komi zai halaka, komi baya nan wata rana, illa wajhahu, sai fuskarsa. Wa kullu mulkin za'ilun, kowane mulki da aka riƙe to wata rana sunan shi babu, illa mulkahu. Wa kullu zillin qalisun illa zilla, duk wata inuwa wata rana sai kaga babu ita. In ce qalasa shine inuwa ta zama ta janye, to wata rana babu wata inuwa sai tashi. Kullu fadlin munqati'un illa fadla, duk wata falala za ta yanke sai falalarsa. Lan yuta illa bi idnihi wa rahmatihi, Allah ba a yi masa da'a sai da izininsa da rahamansa. Muna roƙo Allah tabaraka wa ta'ala ka ba da izinin nan da rahaman nan dan mai ma da'a. Walan yusa, ba a saba ma Allah tabaraka wa ta'ala illa bi ilmihi wa hikmatihi, face da ilminsa da hikimansa. Yuta'u fa yashkur, Akan gode masa sai akan yi masa da'a sai ya gode. Wa yu'sa fa yatajawaz wa yaghfir, akan saba masa sai ya kauda kai sannan ya yafe. Kullu niqmatin minhu adlun, duk wata azaba da kaga Allah ya yi ma bayinsa adalci ne, su suka yi abin da ya jawo ai haka. Wa kullu ni'matin minhu fadlun, kowace ni'ima daga Allah falala ce. Aqrabu shahidin, Allah shine mafi kusa wajen wanda yake yana halarce da ilminsa yana sane. Wa adna hafizun, kuma shine mafi kusancin mai tsaro wanda zai kare mutum in ya shiga wani hali. Hala dunan nufusi wa akhadha bin nawasi, Allah ya sha makace ya shiga tsakanin rayuka yana sane da komi. Wa akhadha bin nawasi, ya riƙe madiga kowa, ba wata halitta da za ta iya cutar da wani sai da izininsa. Wa sajjala al-athara, sannan duk abin da mutum ya aikata kuma Allah ya yi rikodin, an aje wannan abin sai gobe. Wa katabal ajal, sannan kuma ya rubuta ajalin kowa. Fal qulubu lahu mufdiya, zukata gaba ɗaya suna komawa zuwa gare shi gaba ɗaya. Wasirru indahu alaniya, abin da aka yi a ɓoye wurinsa a fili yake. Wal ghaibu indahu shahada, abin da aka yi a ɓoye a bayyane yake. Ata'uhu kalam, kyautarsa magana ce, in zai baka kawai ya ce kun. Wa azabuhu kalamun, azabarsa ma magana ce, duk iri ɗaya. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Al'amarin Allah kowane iri ne, in ya so sai ya ce kasance, in zai baka ya ce kasance, in zai ma azaba ya ce kasance, duka bainal kafi wan nun, kowane magana ne. Fa idza ashraqat ala qulubi anwaru hadhihi sifat, kuji idan har ya zamana waɗannan maganganun da muka yi Allah ya taimake su suka haskaka zukatanmu, id mahalla indaha kullu nur, to kowane haske zai bace. Daga nan kawai ba ruwanmu da kowa, ba ruwanmu da wani abu, ba ruwanmu da maganan abin da ya kawo abin. Daga nan ne ambaton Allah zai tasiri, ba a yin waɗannan abubuwan da muka yi magana. Wa wara'a hadha ay la yakhturu bil bali wala tanaluhu ibara, ya ce ko bal wala tanaluhu, menene naku ya ce ibara ko? Wa wara'a hadha ma la yakhturu ay bil bali wala tanaluhu ibara, abin da ke gaba da wannan to wannan baya ma zuwa ma zuciyar mutum gaba ɗaya. Duk wanda ba abin da ba wannan ba to ba ma zai zo ga zuciyar mutane ba. Wal maqsudu anna dhikra yunawwiru al qalba, kawai abin da muke so a gano can an faɗi an ce ga ambaton Allah ga kaza amma baya tasiri. Me yasa rashin wannan abu? Domin ambaton Allah yunawwiru al qalba wal wajha wal a'da, yana haskaka zuciya, yana haskaka fuska, yana haskaka gaɓoɓi, don haka su ne zai tasiri. Wa huwa nurul abdi fi duniyahu wa fil barzakhi wa fil qiyama. Wannan ambaton ba zai tsaya a nan ba, a ce akan zukata ya tsaya, akan fuska kai, a nan alama ce ta duniya. To in an shiga kabari yakan zama shine hasken bawa a nan duniya farko, kamar yadda ya zama wa fil barzakh. In an shiga cikin kabari ma shine wa fil qiyama. Wa ala hasbi nuril iman fi qalbil abdi, gwargwadon yanda hasken imani ya shiga zuciyar bawa, takhruju a'maluhu, to gwargwadon haka za ga ayyukansa na fitowa, wa aqwaluhu, da maganganunsa. Walaha nurun wa burhanun, za a ga ga haske ga dalilai a fili. Hatta anna minal mu'minina man yakunu nuru a'malihi idha su'idat ila Allah tabaraka wa ta'ala ka nuri shamsi. Har za a zo cikin muminai akwai wanda hasken aikinsa idan ya hau zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala za a ga hasken shi kamar hasken rana. Wa hakaza nuru ruhuhu, to haka hasken ran shi ma zai yi sadda aka cire shi. Idza qadima ay biha ay qudima biha ila Allah azza wa jalla, yayin da aka kai ta wurin Allah. Wa hakaza yakunu nuruhu as-sa'i bayna yadayhi ala sirat, to haka kuma haskensa zai kasance wanda zai shiga gaban shi lokacin da za a hau siradi, shi ma kaza ga haskensa tangaram, yarhamukallah. Wa hakaza yakunu nuru wajhihi fil qiyamati, haka nan kuma hasken fuskar sama zai kasance ranar kiyama. Allah ka haska mana. Wallahu ta'ala almusta'anu wa alaihi al-ittikalu. Allah tabaraka wa ta'ala shi muke nema, shine mai taimako kuma shine wanda yake abin dogara. Wannan shine nan ban mu tsaya nan, ita iyakar ta kenan. A can ƙasa yayi wani abun nan nuniya ce, yace qala al-musannifu fi nuniyatihi Ma lil abdi alaihi haqqun wajibun huwa awjabul ajral azim shani kalla wala amalun ladayhi da'i'un in kana bil ikhlasi wal ihsani in udhibu fa bi'adlihi aw nu'imu fa bifadlihi walhamdu lil mannani. Yake cewa malil abdi alaihi haqqun wajibun, bawa ko baiwa ba wani wanda yake da haƙƙi akan Allah wanda ya zama dole. Huwa aujabal ajr al azim shani, Allah shine wajabta ma kanshi zai ba da lada, Allah shine mai girman al'amari. Kalla wala amalun ladaihi da'i'un, aka ce babu wani aiki da mutum zai yi wurin Allah ce ya tozarta. In kana bil ikhlasi wal ihsani, in dai mutum ya yi shi saboda Allah da kyautatawa to ba zai tozarta ba. In udhibu fa bi adlihi, in har kaga an yi ma wasu azaba a lahira to da adalcinsa. Aw nu'imu, ko aka ni'imtar da su, fa bi fadlihi walhamdu lil mannani, wannan da falalarsa ne, godiya ta tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala, Allah mai kyauta. To wannan abin shi ake so. Dalilin takaddan shine mu sa wannan abin muna hararo shi a zuciya, daga nan wannan hasken in ya fito kama daina kallon wani halitta a gabanka ko wata halitta a gabanka har ka samu lokacin da za ka bata wa kanka lokaci a banza. Ya dan fito, sai dai ku daure, an yi da yawa, an daɗe, har ma an gaji, daɗewan ma ta yi ƙoba, amma dai takardar ce ba ta rabo, in aka raba ta zai ta zama wani abu da na wanda. To Allah dai ba mu dacewa. Mu je mu riƙa wannan takardar, mu ɓoye ta, mu sa ta cikin kayan mu. Kana zaune wata rana ka riƙa ɗaukar ta kana karantawa kana hararowa, zai sa ka riƙa jin girman Allah. Hasken nan ya riga ya shiga zuciya malam, alhamdulillah, an samu babban abu. Duk da an karanta ta da sauri, amma ai ba ita ce littafin ba, ita dama wannan alawa ne. Ka zo tafiya ne ka gamu da mai keke goyo ka na rage hayya ko. To sai gobe insha Allah sai mu ji asbabul ba'itha lil ghiba, me ke kawo a giban nan. Za ku ji nan da muka tsaya muka yi wannan, za ka ji me yasa ake yin giban nan. Duk rashin kallon wannan takardar ne. Asbab da za su sa giba ta taso, in akwai wannan ba za su ma taso ba, za a danne su kwata-kwata, ba za su bullo ba. Ya fito ko? To naktafi bi hada. Na'am. A jirgin sama aka ɗaukai ko? To Allah ya taimake mu, Allah ka ba mu ikon fahimta waɗannan abubuwa. Kuma wanda ke so ba wani littafi ba ne, akwai shi ma a sama an nuna inda muka ciro ko? Babu? Mi'atu fa'ida ne na zikiri na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala. Littafi ne abun nan ban. Fa'idatu zikri mi'atu fa'id na fawaid ko? Na'am. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. Malam Abubakar bai dan jin daɗi ne, kar ku ga an ɗauki abun nan ɗin shi na ce koma daga ciki ne, baya jin daɗi. Mu sa shi addu'a, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi lafiya abun nan sannan. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا ونقض ضمائرنا وهذب أخلاقنا وقوي إيماننا وسدد عند السؤال جوابنا وإلى عمل أهل الجنة اهدنا وتوفنا عن راض عنا واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نزمع بعدها أبدا يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.